Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kabila kashi na 26. Shin waye Nazifa ta hango? Tuna baya. Ka dawo da matarka? Baban Anwar ya tambaye shi, yana kallonsa. Anwar da ke sunkuye da kai yana jin kamar ya kuka ya ce, Dama cewa ne sai ta ƙara 'yan kwanaki. Har sai ta gama idda kenan? Baban ya ƙara tambayan shi da alama ran shi ya ɓaci. Tun tafiyar Nazifa yau wata 2 har da sati 1, Anwar ke gudun kaɗaicewa da baban shi, gudun kare tirsasa shi ya dawo da Nazifa. Sau tari idan ya ga alama baban zai kawo zancen, sai ya ƙoƙari ya kawo da zancen, ko kuma ya ce ana neman shi. Yau kam duk dabarin shi, baba ya kawo zancen, kuma da alama ba zai bar shi ya tafi ba, sai ya yanke hukuncin da ya masa alƙawari tun farko. Anwar baya buƙatar Nazifa a rayuwarsa yanzu. Adamu da Sa'adatu sun ishe shi a duniya har ma lahira. Ga Adamu da koda yaushe take ƙara kyau, tana gigita tunaninsa, to me kuma zai sa ya ƙara dawo da Nazifa rayuwarsa, ta lalata musu, su koma gidan jiya? Kai, ina ba zai yiwu ba. Rayuwar nan ba komai za ka samu yadda kake so ba. Matanka, dukiyarka da 'ya'yanka jarabawa ce a gurinka, Anwar. Idan ka bi da su ta hanya mai kyau, ka kuma yi haƙuri da duk yadda suka zo maka, za ka ci ribar duniya da lahira. Ba a saurin sakin mace, su haka Allah ya halicce su a tankware. Idan ka ce za ka miƙar da su, sai dai ka sukare. Ka kula da ita, ka abokantake ta, ka faɗa mata damuwarka, ku magance tare. Ka zama mai ɗauke mata nauyi na ci, sutura da ilimi. Mace duk inda za ta samu rayuwa mai daɗi, ba za ta guje gurin ba. Ka zama abokin wasanta, ba abokin faɗanta ba. Ka kasance namiji ba yaro ba. Yaro shi ke faɗa. In faɗa da mace har ta kai ta faɗa mishi abin da zai ɓata mishi rai. Duk abin da ta maka, ka tuna cewa kaifin hankalinta da naka ba ɗaya ba ne. Shi yasa aka baka shugabanci a hannunka. Aka ɗauki aure da saki aka baka. Aka ɗauki bukatunta aka ɗaura maka. Hakan ya ci a ce ya nuna maka matsayinka da kuma girmanka. Kai namiji, ka zamo mai haƙuri da iyalinka. Ba komai za su yi maka ya ɓata maka rai ba. Ka koyi girmama su a matsayinsu na iyayen 'ya'yanka. Matsalan matarka rashin ilimi ne, kuma duk zamanku ba ka yi ƙoƙarin ganin ka inganta rayuwarta ba wajen ilimi. Duk abin da ya faru, kaso mai yawa laifinka ne, da ka kasa gyara ta a lokacin da ta dawo mallakinka. Don haka a yau na umarce ka, ka je ka dawo da matarka, ka ba ta ilimin da ta rasa. Idan ba ta gyara ba, ka ci gaba da zaman haƙuri da ita har lokacin da Allah zai ɗauki ran ɗayanku. Kuma kar ka manta, duk muminin da ya yi zama da mutane, ya kuma yi haƙuri da cutuwarsu, ya fi rabo da muminin da bai yi zama da mutane ba, balle ya yi haƙuri da cutuwarsu. Sai tari baba ya yi, Anwar ya miƙo masa ruwa, ya sha sannan ya ci gaba. Laifinta bai yi girman da zai sa ka rabu da ita, rabuwa na har abada ba. Ka nuna mata laifinta, sai ka ba ta lokaci ta gyara. Idan ka zamo mai haƙuri da yafiya, za ka ji daɗin rayuwarka da matanka. Allah ya muku albarka, ya kuma ba ku zaman lafiya da zuriya ta gari. Anwar da jikinsa ya yi sanyi, matuƙar sanyi ya ce, Amin, na gode baba. Insha Allahu zan yi haƙurin zama da su, in kuma gyara kuskure na. Daga gurin baba, Anwar gida ya koma ya samu matansa a falo kamar yanda ya umarce su su hallara kafin ya iso. Sa'adatu ce kwance akan kujera, tana tsotsar lollipop, tana magana da Adama, wacce ke kan treadmills. Jikinta sake da top da kuma yoga pant. A hankali ya shigo ya ƙwace sweet ɗin ya saka a bakinsa. Ihu ta yi don ta tsorata tana ƙoƙarin faɗuwa. Da sauri ya tare ta yana dariya. Adama kuma da sauri ta danna stop ta tsaya kallon inda Sa'adatun take. Ganin Anwar a falo ya sa ta harɗe hannayenta a ƙirji tana hararansa. Ka ba ta sweet ɗinta, ta umarce shi.
Wanda bisa mamakinsu ba gardama ya tura Sa'adatu sweet ɗinta a baki, yana zama a gefenta. Yau ka samu babban kwangila ne? Cewar Adama tana goge jikinta da ƙaramin tawul a yayin da take zama akan ɗaya daga cikin kujerun falon. Kishiya zan ƙaro muku dai. Ya faɗa cikin ɗaga murya, yanda Adaman za ta ji shi, yana dariya. Saratu da ke gefen shi ta zare ido tana kwarewa da yawunta. Adama kuma kallon shi ta yi jiki a mace ba tare da ta ce komai ba. Daga nan bai ƙara magana ba, ya zaro wayarsa aljihu yana dannawa kafin ya manna da kunnensa. Abdallah, lafiya kalau. Ka ɗauko masu aikin mama, ka ce mata za su min aiki a gidana ne. Eh, su biyun duka. Yau yanzu ina jiran ka. Ka faɗa wa mama ba jimawa za su yi ba, share-share kawai za su yi. Yauwa. Dit ya kashe wayar shi, yana kallon Sa'adatu da ke daidaita numfashinta don ba ƙaramin kaɗuwa ta yi ba. Kamar na ji ka ce za ka yi amarya, kuma na ji ana batun goge-goge, shin me ke faruwa? Faɗan Sa'adatu da ta kasa haƙuri. Amarya zan kawo muku gobe. Ya ba su amsa a taƙaice yana kallon yanayinsu, yana murmushin mugunta. Masha Allah, na ɗauka yanzu ne sai in ƙara ruwan shinkafan da na ɗaura. Allah ya ba da zaman lafiya. Cewar Adama tana tashi za ta koma kan treadmill ɗinta. Yo yau aka fara kawo mata kishiya? Fuskar ta babu ko ɗigon damuwa sai ma murmushin da take yi. Anwar ba haka ya so ba, ya so a ce sun tsorata, ba don komai ba, sai don mugunta irin tashi wacce ta motsa. Addu'a kawai suka masa wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Yana kuma gode wa Allah da matansa ke ƙoƙarin danne kishinsu a tsakaninsu, duk da cewa akwai kishin a ransu. Idan yana ofis, tunaninsu kaɗai ke ɗebe mishi kewa. Yana son matansa, yana kuma kwatanta adalci a tsakaninsu, don ganin ba su yi kishi da junansu ba. Yanzu kuma dirama yake so a yi, amma da alama ba za su biye mishi ba. Kiran Adama ya yi, ta dawo, kana ya dube su da serious fuska. Ganin haka yasa suka nutsu suka ba shi hankalinsu, don duk maganar da za a yi muhimmiya ce. Yau zan je Sokoto, zan dawo da Nazifa. Ya faɗa a taƙaice yana ɓoye musu ainihin gaskiyar dalilin dawowarta, don kare mata nata haƙƙin da mutuncinta. Tun ba yau ba suke roƙon ya dawo da ita, amma baya ko sauraren su. Yanzu da babu ya mishi magana ya gane cewa shi ma da laifin shi a rashin zaman Nazifa da yin hankalinta ba ta yi ba, kuma yana son ya gyara wannan kuskuren. Kamar yadda ya zata hakan ya faru, dukkaninsu sun yi murna. Kamar yadda suka ce za su tsaya a share mata faɗin nata da su. Sa'adatu sai ta fita ta ba su guri domin girkin Adama ne. Tana fita ya je ya kashe treadmill ɗin yana cewa, mu je in nuna miki wani abu a ɗaki. A ranar da dare, Adama ce ke haɗa kayan da Anwar zai tafiya da su. Set ɗin jamfa ɗaya ta cire mishi da singlet har da boxer, sai brush, body spray da turare. A ɗan ƙaramin trolley ta jera masa, kana ta rufe, ta kai motan da zai tafiya da ita. Duka abin da take yi, Anwar na kwance kan gado, ya yi rubda ciki yana kallon duk wani motsinta. Sanye take cikin fitted gown na atamfa da ya bi zubin jikinta. Ko ina jikinta kamshi ke tashi kamar an yi ɓarin turare. Ɗaurin ɗan kwalinta ture ka gatsiya ya fitar da daradarin idanunta. Ta shafa nude lips ɗin gloss ya fitar da ainihin kalar laɓanta, wanda ke sa Anwar tunanin in ya same su ba zai sake da wuri ba. Yana cikin tunanin shi har ta je ta dawo ta tsaya akan shi tana masa magana. Bai saurare ta ba don ya san maganar ɗaya ce. Ka tashi kai wanka, kar ka yi bacci a haka. Tana jawo hannun shi yana maƙewa. Jawo ta yi ta faɗo a jikin shi da sauri ya matse ta yadda ba za ta gudu ba ya ce, Kin san jiya na sha kunun aya ko? Kuma da gaske fa mara na yana min ciwo sosai. Ya faɗa a shagwabance yana lalubar lips ɗinta. Murmushi ta yi ta biye mishi don ta dasa masa tunani a ran shi har ya je ya dawo yana kewarta. Washe gari Anwar bai samu kansa ba sai ƙarfe 1 na rana.
Dalilin aiki da ya riƙe shi. Yana idar da sallar azahar ya kama hanyar Sokoto shi da Abdallah. Cikin dare suka isa, hakan ya saka su kama hotel zuwa safiya. Tun asuba da ya tashi bai koma, yana tunanin haɗuwar shi da Nazifa. Shin za ta gwada halinta ko kuma yanzu ta yi hankali ta canza ɗabi'u? Gari na haske ya tashi ya yi wanka ya shirya cikin fararen kaya. Ya yi kyau kamar bakin balarabe. Sai da ya tattara komai nasa ya fito ya kwankwasa ɗakin Abdallah, yana jira ya buɗe. Ganin Abdallah ya hargitse da alama yanzu ma ya tashi daga bacci. Ran Anwar ya ɓaci. Ban faɗa maka cewa da safe za mu fita ba don mu kama hanya da wuri? Ya tambayi Abdallah da ke so sakeya don ya san ya yi laifi. In ina ya fara, Anwar ya bashi kuɗi ya ce, "Ka hau taksi ka same ni a gidan, minti 10 na baka, ka same ni a can." Da haka ya fita ya biya restaurant ɗin da ke hotel ɗin, ya sha kofi ya kama hanyar gidan su Nazifa. Ta kwashe sakwanni kafin hankalinta ya dawo daidai. Tana wasu wasan abin da idonta ya gane mata. Shin Anwar ne ko kuma mafarki take yi kamar yadda ta saba? Fitowar Ma'u ya sa ta tashi daga bakin murhun, ta shige gida da sauri. A zauren gidan ta tsaya tana numfarfashi kamar wacce ta yi tsere. Har yanzu bata yadda cewa Anwar ne tsaya ƙofar gidansu ba. Shin me ya kawo shi? Ko ya zo ya ƙara mata wasu sakin ne? Kan yadda ya mata a baya. Ta san tsakaninsu yanzu sai ikon Allah. Dan lokaci ya yi da ta tabbatar wa kanta sani cewa Anwar ya fi ƙarfin mace irinta. Mai zai yi da mace mara ilimi, mara hankali da tunani? Macen da bata damu da ibadarta ba, balle har ta yi tunanin za ta koya wa 'ya'yanta. Macen da bata amsa sunanta mace ba, tunda ta lalata jikinta. Macen da maganar ƙawayenta ya fi maganar mijinta. Duk abin da ya mata, ta cancanci fiye da haka ma. Idanunta ne suka ciko da ƙwalla, ta yi saurin sharewa ta shige gida. Zuciyarta na son leƙa waje, amma ta haramta wa kanta kallon mutumin da ta cuta a cikin rayuwar aurensu. Ɗaki ta shige can ciki ta samu katifarta da ke jingine da bango. Ta shimfiɗa a ƙasa ta zauna a kai tana aikin tunani da ya zame mata ibada. Sunanta da ake kira a tsakar gida ya saka ta miƙewa da sauri tana zare ido. Zuciyarta ta ci gaba da bugawa. Hijabinta ta mayar jikinta ta leko tsakar gida, inda mamarta ke shimfiɗa tabarma, Anwar da Abdallah na ƙoƙarin karɓa. A bakin ƙofa ta tsaya tana zuba Anwar ido. A ganinta kamar ya ƙara kyau da haske. Yanzu wannan kyakkyawar halittar mijinta ne a da? Ina hankalinta yake da har ta bari ruɗin duniya ya sa ta masa laifi ya sake ta? Ina ma, ina ma, ina ma a koma baya. Ina ma a ce yau ne ranar da ya zo ɗaurin aurensu, ya zo tafiya da ita zuwa duniyarsa. Da hakan zai faru da ta fi kowane bil'adama da ke duniya. Ina ma? Nazifa, kina ji na kuwa? Ta jiyo muryar mamanta cike da ɓacin rai. Ina jin ki. Ina wannan ne in ta samu kanta da faɗi bayan ta sun koyar da kanta. Ganin irin kallon da Anwar da Abdallah suke yi aika mata. Kunya ce ta rufe ta, ta koma cikin falo ta zauna. Na ce ki kawo musu ruwa da kunun gyaɗa, sai ki ɗebo musu ƙosai a waje in kun fara tuyar. Jiki a sanye ta fito ta gaishe da Anwar, ya amsa a taƙaice. Sannan ta shiga kicin ta ɗebo musu kunun. Tana ji Anwar na cewa shi a ƙoshe yake, yayin da Abdallah ya ce shi zai ci. A gabansu ta ajiye jog ɗin da kofuna biyu, sannan ta ɗauki kula ta fita ɗauko musu ƙosai. Bata jima ba ta dawo ta ajiye musu ta koma falo ta zauna tana tunanin me ya kawo. Tana zaune Abdallah ya shigo falon ya samu guri ya zauna a ƙasa. Bude ƙosan yayi ya fara ci yana korawa da kunu. Ko ya kula ta. A can waje kuma Anwar ne ke magana da mamanta, wanda duk yanda ta yi ta kasa gane me suke cewa. Abdallah, me kuka zo yi? Ta kasa shirin da ke tsakaninta da Abdallah. Sai yanzu kika ga daman yi min magana? Shi ma ya tambaye ta yana kurɓan kunu. Ka yi haƙuri, na san ban kyauta ba, na ƙi ɗaukan wayoyinku. Ban san me zan ce muku ba bayan duka abin da ya faru. Kawai ban san me zan yi ba ne, ku yi haƙuri. Ta ce da shi cikin nadama. Don tun da ta dawo gida suke kiranta a waya, shi da Farida, amma ba ta ɗauka.
Ba ta son a ce sun ɗauki yayansu a ransu. Alhali duk laifin nata ne, ba nashi ba. Abdallah kwarewa ya yi da kunun da yake sha, don bai taɓa jin Nazifa ta ba wani haƙuri ba. Dariya a ransa ya ce, "Shegiya wuya." A fili kuma ya ce, "Ba komai, ya wuce." To me kuka zo yi? Ta ƙara tambayan shi cike da fargaba. Ni ma wallahi ban sani ba, haka kawai ya kira ni jiya. Ya ce za mu yi tafiya. Ban ma san ina za mu zo ba, sai da muka kama hanya. Amma ina zaton komawa za ki yi. Ƙwalalo ido Nazifa ta yi, don ba ta taɓa kawo hakan a ranta ba. Cikinta ne ya murɗa. Ya ba da ƙara kamar kaɗuwar gajimare. Abdallah da ke ɗan nesa da ita ya tsaya kallon ta ganin ruɗewa da ta yi. Lafiyanki kuwa? Ya tambaye ta yana ajiye kusan hannunsa, don ta razana sosai, ta razana shi shi ma. Ba komai, cikina ne ya fara ciwo. Da haka ta tashi ta shige can ƙuryan ɗakin, ta bar shi a falo. Zama ta yi gefen katifarta tana dafe zuciyarta da ke bugawa kamar zai tsago ƙirjinta. Shin tana da wata kimar da zai sa Anwar ya dawo da ita gidan shi kenan? Kai, ba zai ma yiwu ba. Dama Abdallah cewa ya yi, zato yake yi. Kira mamanta ta ƙara ƙwala mata a tsakar gida a karo na biyu. Wanda hakan ƙara firgita ta yi ba kaɗan ba. A sanye ta fito ta samu guri. Kan tabarma can nesa da Anwar ta zauna ta ce, "Gani mama." Tana zauna mamanta ta shiga falo ta bar sa a gurin. A karo na biyu ta ƙara gaishe da shi. Ina kwana? Lafiya. Ya faɗa ba tare da ya ɗago kai daga abin da yake yi ba. Shiru suka yi dukkan su na inda ke kai. Nazifa da kanta ke ƙasa. Ta ɗago ido ta kalli Anwar, da shi kuma wayarsa yake kallo, fuskarsa baya ba fallasa. Sun koyar da kanta ta yi, zuciyarta na ci gaba da lugude, don ita kaɗai ta san me take ji a zuciyarta. Tsoro, fargaba, zulumi, da ɗan ɗigon fatan Anwar zuwa ya mai da ita ɗakinta, kamar yadda Abdallah yake hasashe. Na san ba ni da wata kima da daraja ko kuma irin da zan kalle ka na baka haƙurin abubuwan da na yi maka, da karya dokokinka da na yi a rayuwar aurenmu. Ba sai na yi tone-tone ba. Ni karan kaina na san ban kyauta maka ba. Matarka da 'ya'yanka ban yi kyakkyawan zama da su ba. A wasu lokutan kuma na zalunce su. Ɗago jajayen idanunta ta yi da suka cika da hawaye, kana suka fara zubowa ta ci gaba. Amma duk tarin laifukana zan nemi gafararka tunda Allah ya sa mun yi ido huɗu da kai. Ka yafe min baban Laila, kamar yadda kake so Allah ya yafe maka. Adama da 'ya'yanta idan ka koma ka ce su ma ina neman gafararsu. Muryarta ne ya fara sarƙewa, ta rufe bakinta da hannunta, haɗi da sun koyar da kanta jikinta na girgiza. Alamar kukan ya ci ƙarfinta. Ki shirya za mu koma gidanki. Abin da kaɗai ya iya faɗa mata kenan, ya tashi ya saka takalminsa, sannan ya ƙara da cewa, kira min Abdallah. Ya saka ya fice daga gidan. Nazifa gunki ta zama na sakwanni tsabar kaɗuwa da furicin Anwar. Shin kunnanta ya jiyo mata daidai kuwa? Anya ba aljani ne ya siffar Anwar ya zo yana mata wasa da hankali ba? Wai tukunna ma me ya ce? Kamar cewa ya ta shirya ta koma gidanta. Ita Nazifan za ta koma gidan Anwar ko wata Nazifan yake nufi? Fitowar Abdallah daga falon mamanta shi ya sanadiyar farkawarta daga duniyar tunanin da ta shige. A firgice ta dube shi tana ƙoƙarin tuno saƙon da Anwar ya bata akan ta faɗa mishi. Ashe yaya ce ki faɗa mini ki kira ni, ba ki faɗa min ba, gashi ya kira ni yana ta yin faɗa a waya. Fita yi waje ba tare da ya ji me za ta ce masa ba, don gudun kar ya ƙara haɗuwa da wani faɗan. Bayan fitan Abdallah waje ya tarar da Anwar a cikin mota har ya tayar da motar, yana ƙoƙarin mata wuta. Da sauri ya shiga motar suka bar unguwan zuwa gidan babban Nazifa. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 26, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 27 domin jin yacce ta kaya. Ba zan gaza da neman ƙwarin gwiwar ku ba ta hanyar yi min comment, like da kuma yi min share a group group ɗinku. Na gode, ina alfahari da ku.